Sannan kira na biyu zuwa ga shugabanni. Shugabanni na ƙasanmu Najeriya, kowa ya san halin da ƙasar nan take ciki na rashin tsaro da koma baya cikin tattalin arziki da koma baya cikin abin da ya shafi ilimi da kuma makarantu, jami'o'i. A yanzu haka ASUU suna cikin strike. A yanzu haka ASUU suna cikin strike. Sama da wata 2 ana cikin strike, ko wata 3 ma, kusan wata 3. Babu gaira babu dalili ka rasa. Kuma strike ɗin nan a shekara ɗaya na san ASUU sun shiga strike ɗin nan ya kai sau 3 kenan. Ga matsalan coronavirus yanda ya lalata kalandan karatun ɗalibai. Wani ya shekara 6 yana jami'a, shekara 7, gaba ɗaya shekarunsa ma a duniya nawa ne gaba ɗaya? To dukkan al'amura ya taɓarɓare. A taɓarɓarewan harkan tsaro shine ma mafi girma, mafi bala'i. Yanzu ɗan arewa abin da yake nema shine yaya zai yi ya tsira da ransa kawai, yaya zai yi ya tsira da ransa. Ga ƙasashen da tsaron suka fi taɓarɓarewa, musamman Zamfara. Zamfara kuma an ce dukiya ne a zube a gurin, shi yasa ake ta shagaltarwa da kashe-kashen mutane, wanda kuma manya-manya suna da hannu a cikin wannan al'amarin da kyau sosai. Saboda haka shugabanni, ku sani ba za ku dawwama ba, wallahi tallahi za ku mutu. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa man ya'mal mithqala dharratin, wa man ya'mal mithqala dharratin. To shugabanni, ku ji wannan, ku rubuta. Wallahi wallahi za ku mutu, wallahi Allah zai tsayar da ku, kuma wallahi za ku karanta ma Allah duk alƙawuran da kuka ɗauka. Kuma wallahi ƙarshen mutum na duniya wanda kuke shugabantansa, wallahi sai Allah ya tambaye ku a kansa. Da yawansu wasu ba su ma ɗauki da akwai tashin alkiyama ba, wasunsu ba su ma ɗauki akwai tashin kiyama ba. Su kawai sun ɗauka kawai kowa ya ɗibi rabansa ne a duniya kawai, kowa ya ɗibi rabansa, gara ɓasa ne duniya, mai ƙarfi ne kawai, ko ba haka ba? Yawwa, innal muluka tsawagitun fara'inatun, kawai sarakuna ɗawagitu ne, fir'aunoni ne, kowa ya ɗibi rabansa a duniya, kashe mu raba ne duniya. To wallahi tallahi wallahi akwai ranar da za ku tsaya a gaban Allah, kuma za ku faɗa ma Allah abin da kuka yi, kuma Allah zai saka muku abin da kuka aikata akan kowa da kowa, kuma za a ba ku littafin ku a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya ishe ku ishara, akwai waɗanda suka yi shugabanci gabaninku, yau ina suke? Yau ina Yar'Adua, Alhaji Umaru Musa Yar'Adua ya koma ga Allah. Yau ina Murtala? Ya koma ga Allah. Yau ina Sani Abacha? Ya koma ga Allah. Yau ina Abubakar Tafawa Balewa? Ya koma ga Allah. Yau ina Sardauna? Wanda suka yi na kirki ma sun mutu. To ku da kuke zaune kuka miƙe kafanku kuna tsammanin bara ku mutu ba? Wani irin tunani ne ya shiga kwakwalwanku? Ku duba abin da yake faruwa a Zamfara, da abin da yake faruwa a Sokoto, da abin da yake faruwa a Niger, da abin da yake faruwa a Kaduna, Maiduguri. Kwanan nan aka tsare jirgi na ƙasa a hanya, aka yi fata-fata, aka kashe mutane. Yanzu haka akwai mutanen da suna riƙe suna rufe. To kun ga ɗan Najeriya yana neman yadda zai kuɓuta ne da ransa. Saboda haka muna kira zuwa ga shugabanni, ku ji tsoron Allah tun kafin Allah ya saukar muku da bala'in da ya saukar wa Fir'auna. Ko Allah ya faɗa mana ai Fir'auna, wa Fir'auna zul autad allazina dagaw fa aksaru fiha al fasada fasabba alaihim. To su Fir'auna ma Allah bai bar su ba, su Namaruzu ma Allah bai bar su ba. Fir'auna sai da ya shekara 40 bai yi ciwon kai ba. Kai kuma kullum kana nan jigila tsakanin Ingila da Najeriya, tsakanin Ingila da Switzerland, tsakanin Ingila da America, Dubai, kana neman lafiyan kanka. Shi sai da ya shekara 40, ya shekara ɗaruruwa a duniya. Namaruzu ya shekara sama da 500 a duniya. Me kake nema a gurin Allah? Mulkin naka gaba ɗaya shekara nawa ne? Shekara 8. Shekara 8 da ka yi ka sauka. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Da haka shugabanni muna kira da ku ji tsoron Allah da aikin da Allah Ubangiji ya ɗaura muku, kuma.
Duk wanda a cikin ku yake neman alkhairi, Allah ya sada shi da alkhairi. Wanda manufansa sharri ga al'umman Najeriya, Allah Ubangiji ya wulaƙanta shi, Allah ya hallaka shi, Allah ya saukar masa musiban da ya fi ƙarfinsa. Albarkan manzan Allah.